Abin da Isra'ila ta yi a Gaza, ta kashe sama da mutum 60,000 tare da jefa dubunnai ko na ce miliyoyi cikin yunwa, da abin da Amurka ta yi a Iraki, da abin da ta yi a Libya, da abin da yake faruwa yanzu haka a Sudan, da sauran abubuwan da suke wakana a sassan duniya, cikin Najeriya babu zaman lafiya, babu tsaro, fitintunu sun yawaita duka a cewar Dr. Umar Indawa, shahararren malamin addinin Musulunci a Najeriya. A cikin wannan jawabin da zan saka muku wanda yake gabatarwa yayin da yake gabatar da huɗubar Juma'a, ya yi tsokaci game da yanda rashin zaman lafiya ya addabi Najeriya, da irin matakai na yaudara da zamba da irin dabarun da Turawan Yamma suke bi ta hanyar amfani da wasu daga cikin maciya amanar ƙasa suke haddasawa cikin ƙasarmu Najeriya. A cewarsa, waɗannan abubuwan da suke faruwa a waɗancan ƙasashen haka suke so ya faru a Najeriya. Irin miyagun makaman da aka baiwa 'yan ta'addan BH, waɗannan makamai an sa ran za su iya maida Najeriya ta koma kamar Gabas ta Tsakiya. To amma ba su yi nasara ba, haka ne yasa suka zo da kansu domin su rusa Najeriya da hannunsu. Wannan martani ne ga ƙudurin Donald Trump na kawo ma Najeriya hari. Haka zalika malamin ya yi tsokaci game da kashe matan aure guda biyu da aka yi a jihar Kano. Aka shiga har cikin gidansu aka kashe su, aka banka masu wuta. A cewar malam, kusa da masallacin Dr. Ahmad Indawa hakan ta faru, inda wannan aika-aika ta kasance. Duka dai wannan bayanai ne da malam ya yi wanda nake ba mu shawara mu saurare su, suna da tsada, suna da muhimmanci akan matsalolin tsaro a faɗin duniya da kuma ƙasarmu Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, Nijar, Mali, Burkina Faso da sauransu. Ina ba mu shawara, ina ba mu shawara, ina ƙara ba mu shawara mu saurara daga farko har ƙarshe, za mu amfana, za mu ƙaru. Ina ba mu shawara kada mu bari bayanan da suke cikin wannan maganan na malam su kuɓuce mana. Allah ya datar da mu.
Halin da muke ciki, halin da al'ummar musulmi suke ciki, hali ne da ya kamata ba sai an faɗa wa mutane ba, amma yana da kyau a tunasar da su, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Hali ne da ya kamata a ce kowane musulmi ya dage da wannan ibada ta addu'a, saboda halin da muke ciki na farmaki da sharri kala-kala da Yahudawa da Nasara suke kullawa wannan al'umma ɗin, Yahudawa na cikin gida da Yahudawa na waje sun yi ca a kan al'ummar musulmi. Duk musulmi ya sani cewa dama ba bakon abu ba ne, bai cika yin mamaki da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba, domin manzanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce wani lokaci zai zo wa al'ummar musulmi za su zama kowace al'umma tana kai mata hari, tana kai mata yafuta, tana kai mata sara. Ce kamar yadda in an aje daren abinci a tsakiyar mayunwatan mutane, yadda za su yi wa wannan daren abincin ca, kowa ina kai hannunsa abin da ya samu ya wafto. To haka al'umma za su yi wa al'ummar musulmi a wani lokaci da zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba hatta yakthura al-haraj, har sai haraju ya yawaita. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, menene haraj ɗin nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qatlu al-qatlu, kashe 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 kashe. A wata riwayan ya ce lokaci zai zo wanda ya yi kisa ba bai san me yasa ya kashe wanda ya kashe ba, wanda aka kashe shi ko bai san laifin da ya yi, laifin me ya yi aka kashe shi ba. Ya ‘yan uwa, wannan al'umma tana ganin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanabbu'i da shi ya ba da labari. Kashe-kashe ga sunan babu adadi, salo kala daban-daban. Mutane Kowa yana kan hanya bai da kwanciyar hankali har sai ya je inda yake ko ya dawo gidansa.
Babu tsaro.
Da kenan in mutum ya fita hanya, yanzu mutum yana cikin gidansa ma, musamman gurare da suke fama da rashin tsaro, suna cikin gidansu ma ana ɓalla a shiga a kama su a kashe su a gidan, ko su a tafi da su a kashe su. Mutum yana cikin gidansa bai sami nutsuwa ba, an shiga an kashe shi. A shekaran jiya jiyan nan, a nan unguwar, a kusa da masallaci ba wani nesa ba, wasu 'yan ta'adda sun shiga gida wani bawan Allah, sun kashe matansa na aure guda biyu. Wani irin tashi hankali ne wannan? Kenan ba a hanya ba, ba a daji ba, ba a gari ba, ba a gida mace a cikin ɗakin aurenta ba. An shiga an kashe ta, an ƙona gawarta, to an ƙona gawarsu. An shiga an kashe ta, an ƙona gawarta, to an ƙona gawarsu.
Ya gabatar da huɗubar Juma'a
Waɗannan abubuwa da suke faruwa, abubuwa ne waɗanda suke kowa ya tabbatar ya gamsu da cewa al'amura ne da kashe-kashen nan da ake yi na al'umma, lallai akwai hannun wasu maƙiya wannan al'ummar, musamman in an yi duba da irin makamai da masu wannan kashe-kashe suke amfani da su, da kuma irin yadda suke cin karensu ba babbaka, suke ɗaukan tsawon lokaci suna abin da suka ga damar wa al'umma.
game da yadda lafiya wanda muna ya irin matakan suka yi daga cikin
Wannan yana nuna tabbas suna da wani goyon baya, ko daga gida ko daga waje. Ko da daga gidan ne suke da wannan goyon bayan, to waɗanda suke wajen ma suna kallo sun yadda da abin da ake isa suka sa ido, saboda ana yin abin da suke so dama shine kashe musulmi da ƙuntata musu da takura musu.
A cikin
Ballantana ma a gida ba a ƙera irin waɗannan makaman da suke amfani da su, lallai daga waje ne ake ba su waɗannan makaman.
A cewar
Wai kuma a haka fa duk kisan da aka yi wa musulmi a mas'alan Boko Haram, mutane suna cikin masallaci, an je an buga musu bom, wasu suna kasuwa, ana cin kasuwa, an je an buga musu bom sun mutu, wasu suna kan hanya an karkashe su, wasu suna cikin mota an kulle mota an sa wa motar wuta, suna ji suna gani sun ƙone. An yanka 'ya'ya a gaban iyaye, an yanka iyaye a gaban 'ya'ya, an yi zina da uwa a gaban 'ya'yanta. Duk wannan bai zama laifi ba saboda musulmi ake wa. Amma wai wannan bai isa ba kuma, wasu Yahudawa kuma wasu aladu karnuka har suna nuna yatsa cewa za su kai wa musulmi farmaki, wai saboda ana kashe wasu.
Haka suka kasu. A waɗancan
Bayan waɗancan kashe-kashen duk da ake yi da hannunsu.
suka kasu
Kenan duk wanda yake bibiya al'amura ya san wannan ba magana ce ta wai an kashe wani ko za a kashe wani ba, a'a, magana ce ta cewa abubuwan da suke ta shiryawa a baya, waɗanda irinsu suka bi suka lalata wasu ƙasashen, ƙasar Libya irin wannan hanyar suka bi suka ba wa 'yan ƙasar makamai, suka kashe junansu, suka yi ta kashe-kashe, suka lalata ƙasar.
ya faru a Najeriya. Haka a Najeriya.
Haka suka yi a Sudan, suka ba wa 'yan ƙasar makamai, suka lalata ƙasarsu irin halin da suke ciki yanzu.
Ta'adda.
Domin ba irin makaman da ba su bayar a Najeriya ba.
Waɗannan
Mun sani cewa a baya an samu cewa wasu 'yan ta'addan sun samu makamin harbo jirgi a sama. To duk wannan abin da suka yi bai yi ba. Yanzu duk waɗannan hanyoyin da suke bi, su yi wannan, su yayi aiki a waje kaza, su yi wannan yayi aiki a waje kaza, har yanzu ya ƙi yin aiki a Najeriya, bari mu je da kanmu.
game da Najeriya
Bari mu je mu karkashe su da kanmu, bari mu je mu ruguza ƙasar da kanmu, bari mu je mu hana su addini da kanmu, bari mu hana su walwala da kanmu.
ba su yi nasara su yi hakan ba su yi nasara
Ya ƴan uwa, waɗannan abubuwan wajibi ne mu tashi mu ma a tsaye da waɗannan mutanen. Wallahi ba bacci suke ba, su ma a tsaye suke.
hakan ne.
Kuma maganganun da suke faɗa ba suna faɗan su da wasa ba ne ba. Mu ma bai kamata mu ɗauki maganganu irin wannan da wasa ba, bai kamata mu mai da abin wargi ba.
Suka dawo kansu
Ba mu da kowa, ba mu da komai in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Da shi muka dogara, kuma muna da tabbaci, muna da imani da natsuwar Ubangiji ta'ala in dai mun mai da al'amarin mu gare shi, zai taimaka mana, zai kuma kawo mana ɗauki.
ƙudurin
Akan haka, ya ƴan uwa, waɗannan al'amura da suke faruwa, muna ji abubuwa da da suke faruwa a wasu garuruwan, duk da cewa ba mu taɓa ji ko sau ɗaya a zuciyarmu cewa abubuwa da suke faruwa na ta'addanci a jihohin da suke makwabtanmu, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran jihohi, cewa ba mu ne abin yake shafa ba, domin musulmi ne yake shafa.
kawo
Su kuwa musulmi duk inda suke kamar jiki ɗaya ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta su.
Su
Domin yanzu haka ga abu nan a hankali hankali yana shigo mana wannan jihar.
masallacinsu.
Yau a ce waɗannan ta'adda sun shigo gari kaza, sun kwashi mutane, sun kashe mutane kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, wanda sauran garuruwa ma da haka suka fara. To lallai ya zama mun mai daga al'amarin mu ga Allah madaukakin sarki, kuma mun yi abin da ya kamace mu.
Kasance duka
Kowane ɓangare da nauyin da Allah ya ɗora masa, yi ƙoƙari ya sauke wannan nauyin.
baya wannan da baya wanda malam ya yi
Hukumomi su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a,
har ƙarshe akan
addu'arsa kuma karɓaɓɓiya ce.
kasuwancin Najeriya da sauran
Annabi sallallahu alaihi ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihim.
taimaka su. Ina ba mu ƙara
Ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci lamarin al'umma ta wani abu, wani ɓangare na al'amarinsu, ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa.
su kuɓuce mana.
Shi sa wallahi hukumomi da jagorori, wallahi ba za ku taɓa zama lafiya ba kuma. Ko muna ganin abin da kuke ciki ko ba ma gani, ko mun sani ko ba mu sani ba, mun san addu'ar manzon Allah ta sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓiya ce.
Duka a nan bidiyon ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka, tashar DDC Hausa, domin sanin dukkanin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya da kuma kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share.